8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan lokaci. A tarayyar Najeriya, gwamnatin jihar Edo ta sanar da dakatar da ayyukan wasu ƙungiyoyin sufuri da za a yi a cikin labaran namu, yayin da a Kamaru kuma lauya a Kere Muna, ɗaya daga cikin 'yan takara a zaɓen da za a yi a watan Oktoba, ya yi kira ga haɗakar 'yan adawa na ganin sun haɗa kansu domin samun nasara a wannan zaɓe. Sai a Lebanon, a jiya Alhamis ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yanke shawarar tsawaita wa'adin dakarun wanzar da zaman lafiya a kudancin Lebanon. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, inda gwamnatin jihar Edo ta dakatar da ayyukan ƙungiyoyin sufuri na NURTW da kuma RTEAN bayan da aka gano cewa magoya bayan suna karɓar haraji daga hannun masu ababen hawa. Gwamnatin Edo ta ɗauki matakin ne sakamakon samun ƙorafe-ƙorafe daga jama'a. Murtala Adamu Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
15,000 every day now they pay for my motor.
Ana zargin masu karɓar harajin da karɓar akalla naira 15,000 kullum a hannun direbobin tasi baya ga ƙananan 'yan kasuwa. Ga abin da wani direba ke cewa dangane da hakan.
Ina kan tuƙin mota sai wasu suka tsaya a gaban motata. Na tambaye su me ke faruwa ne haka. Suka ce ban biya kuɗin haraji ba. Suka fara duka na har suka ƙwace min kuɗina suka raba a tsakaninsu.
Ɗaya daga cikin masu karɓar harajin da ya faɗa hannun hukumar da ke hana karɓar haraji ta jihar Edo ya ce ba shi da masaniya kan sabuwar dokar.
Ina wajen da nake ba da tikiti na haraji sai wasu daban da ban san su ba suka kama ni suka tafi da ni. Na tambaye su, ba wanda ya ce min komai, sai da muka iso a ofishin hukumar ne suka sanar da ni cewa ina karɓar haraji ba bisa ka'ida ba.
Umar Musa Ikhilor, sakataren gwamnatin jihar Edo, ya bayyana wa manema labarai matakai da kuma dalilan da ya sa gwamnatin jihar ta dakatar da waɗannan hukumomin da karɓar haraji.
We issued a ban, gave a limited authorization.
Mun kafa wannan doka ta hana karɓar haraji ba bisa ƙa'ida ba, amma abin da muka fahimta, waɗannan ƙungiyoyi suna ci gaba da karɓar haraji daga hannun 'yan kasuwa da direbobi, kuma hukumar da ke da izinin karɓar haraji ita ce hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Edo.
Authorized agency that collects revenue is Edo Internal Revenue Service.
A ƙoƙarin da na yi don na ji ta bakin hukumomin da gwamnatin jihar ta dakatar daga karɓar haraji, abin ya citira. Murtala da muka laba RFI.
A gaishe ka, Murtala Adamu. Muna dai Najeriya, inda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris a jiya Alhamis ya amince da naɗin Sarki Sanusi Mikaelu Sami Gomo na uku a matsayin sabon sarkin Zuru. Gwamna, a wata sanarwa ɗauke da sa hannunsa babban sakataren yaɗa labaransa Ahmad Idris ne, ya ce naɗin ya biyo bayan tsarin zaɓen gargajiya da sarakunan Zuru suka yi, inda Mikaelu ya samu ƙuri'u 7 cikin 9. Ya ƙara da cewa 'yan takara uku ne suka nemi wannan kujera, sai dai sakamakon zaɓen ya tabbatar da zaɓen jama'a kamar yadda yake sanar. A Najeriya dai, jam'iyyar APC mai mulki ta ce ƙofa a buɗe take ga dukkan mambobinta masu neman tsayawa ko kuma neman tikitin tsaya takarar shugabancin ƙasa, duk da cewa sun sanar da suna hanyar sanar da takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Suleiman Argungu ne ya bayyana haka a ranar Laraba a Abuja, inda jam'iyyar APC ta kuma nuna nasarar da ta samu, nuna murnar nasarar ta samu a zaɓukan 'yan majalisar dokoki na baya-bayan nan. Algeria ta sake ta sokiyar wasu 'yancin ranar 'yan asalin ƙasashen Afirka kudu Sahara zuwa yankin Agadez da ke jamhuriyar Niger, kamar yadda bayanai ke nuni. Daga cikin waɗanda aka ci sokiyar su har da waɗanda ke ɗauke da raunuka sakamakon banka musu wuta lokacin da suke tsare a hannun jami'an Algeria. Hukumi a jamhuriyar Benin, a wani shiri na samar da wadataccen makamashin wutar lantarki ga 'yan ƙasar nan da ba da daɗewa ba, sun kulle yarjejeniya da wasu kamfanoni da za su taimaka domin tabbatar da wannan aiki. Ƙasar ta Benin yana da burin samun kashi 30 cikin 100 na makamashin da za a iya samu ta hanyar da ba shi gurɓata muhalli nan da shekara ta 2030. Abdulmumuni, wani mai gudanar da harkokinsa na yau da kullum a birnin Kwatano, yana mai cewa.
Wannan abun ya tabbata, za mu ji daɗi ba, za mu ji daɗi saboda za a samu yawaitan abun da zan ce ko za a samu yawaitan wuta. In ka san kwanakin baya haka ake ta ɗaɗɗauke wutar nan, ana ɗaɗɗauke wuta da sauransu. To indai haka ɗin ya tabbata, masha Allahu, za mu ji daɗi, kuma muna so ya zamanto kuɗin wuta ya ragu, ya ragu, sannan jama'a su samu Aikin irin masu walda da hannu da sauransu nan dai. In dai haka ɗin ya tabbata, wallahi zai taimaka sosai. Kaga za a samu sauƙi, za a samu sauƙin wuta. Kaga mu da muke muna siya ne. To ka gani, ai mun fi son a samu sauƙin. Zai taimaka ma 'yan ƙasa. Wallahi Allah dai ya tabbatar. Ba girin girin ba ta yi mai.
Abdulmumin kenan, wani mazaunin birnin Kwatano a ƙasar Benin.